Rahotanni da ɗumi su daga jamhuriyar Nijar ɗin, Mali da kuma Burkina Faso. Sojojin jamhuriyar Nijar da Mali sun sanar da buƙatar kawo gyara akan wasu yarjejeniyoyi da suke hana su samun kuɗaɗen haraji wanda ƙasar Faransa ke amshe kuɗaɗe mila adadin daga ƙasashen guda biyu. Nijar da Mali dai na ci gaba da rufe kamfanonin Faransa wanda ba sa biyan Nijar ɗin kuɗin haraji tun bayan shekarun da suka gabata a baya. Al'umma na kira ga sojojin akan su ci gaba da tono dukkan wasu kamfanoni da ba sa biyan haraji domin a rufe su a waɗannan ƙasashe guda biyu. Wannan lamari dai ya jawo al'umma na tofa albarkacin bakinsu kamar yadda za ku ji a cikin wannan rahoto da muke ɗauke da shi a yanzu haka. Fatan mu dai Allah ya tashe mu alkhairi ya kuma ƙarawa ƙasashen namu kwanciyar hankali da kuma zaman lafiya da yalwar arziki. Mai sauraro, sai a yi sauraro lafiya.
Sojojin riƙon ƙwarya na ƙasashen jamhuriyar Nijar da Mali da suka kifar da gwamnatin demokradiyya, wato gwamnatocin mulkin soja kenan, sun sanar da wato buƙatar kawo gyara akan wasu yarjejeniyoyi guda biyu da ƙasar Faransa ta rattabawa hannu da ƙasashen su a shekara ta 1972, yarjejeniyoyin da suka ce suna cutar da su ta fannin samun kuɗaɗen shiga na haraji, domin kuwa kamfanonin ƙasar Faransa da ke zaman uwar gijiyarsu na cin karensu babu babbaka a ƙasashen ba tare da biyan haraji yadda ya kamata ba. Salisu Bukari ya haɗa mana rahoto kan wannan batu.
Ita dai wannan yarjejeniya ta tsakanin ƙasashen biyu da Faransa na nufin kaucewa biyan haraji ninki biyu da kuma kafa ka'idoji na taimakon juna a cikin batutuwan haraji na samun kuɗaɗen shiga da sauran haraji daban-daban da ƙasashen suka rattaba wa hannu tun a ranar 22 ga watan Satumba na 1972 a matsayin wata dama ta sassauci ga ƙasashen. Alhali yadda Faransa take da kamfanoni a ƙasashen na Nijar da Mali, su waɗannan ƙasashe ba su da su a can Faransa. Bana Ibrahim ɗan fafutuka ne ta yanar gizo da tun kafin juyin mulkin da ya gudana a Nijar ya taɓa fallasa wannan batu ta shafukansa na sada zumunta.
Lokacin da an kai wannan yarjejeniya, duk kamfanonin da ke a cikin ƙasashenmu an ba su dama kasu biya haraji a cikin ƙasashenmu, ganin cewa suna biya wannan haraji a cikin ƙasashe. To lalle a cikin yarjejeniyan abu ne da ya kamata mu ma in muna da kamfanoni a can ƙasashen su, mu ma kamfanonin mu ba su biya wannan haraji. Amma yau mun gane cewa yaudara ce, tunda kowa ya san da kamfanonin da ke ƙasashen mu sun yi namu da ke ƙasashen su yawa. Wannan abu shi yake nuna cewa duk arzikin da kamfanonin nan na Faransa sun ka tara, babu kwabo da an ka biya a lokacin da muke ƙarƙashin mallakan Faransa.
Hakika kullawa da rattaba hannu kan yarjejeniyoyin ƙasashen biyu na nufin ƙarfafa haɗin gwiwa na ƙasa da ƙasa da dangantakar abokantaka. Sai dai kuma tun bayan da aka soma zaman tankiya tsakanin Nijar da Faransa, inda Nijar ɗin ta nemi Faransa da ta janye sojojinta daga ƙasarta da ma jakadanta da aka yi ta cece kuce a kan shi, ya sanya taɓarɓarewar lamura tsakanin ƙasashen biyu, wanda Nijar ɗin ta ce wannan yarjejeniya na hana ta samun kuɗaɗen shiga daga kamfanonin Faransa. Sai dai a cewar Sule Umaru, shugaban ƙungiyar nan ta FCR masu fafutukar kare haƙƙin ɗan adam, wannan mataki da sabon hukumomin na Nijar suka ɗauka ko kaɗan bai ba da mamaki ba.
Da dama ka san idan mutum kuka haɗa da shi, wani ya ga dama har kyautar da ya ma ya ce ka maido. Don haka wannan mataki da sun ka ɗauka ba abu ne ba da ke ban mamaki, har ita ƙasar Faransa ɗin ita da kanta ma ba abin da ke bata mamaki ba ne.
Sai dai daga ɓangaren 'yan fafutuka da sauran masu ikirarin neman cikakken 'yanci ga ƙasar ta Nijar na ganin cewa ya kyautu fa sabon hukumomin na mulkin soja su ci gaba da bincikawa duk inda wata yarjejeniya da suke ganin an shiga hakkin Nijar su wargaje ta. Bana Ibrahim ɗaya ne daga cikin mambobin babbar ƙungiyar da ke dafa wa sojojin wajen samun 'yancin kan ƙasar ta Nijar na da wannan ra'ayi.
Ya kamata ƙasashenmu a yi a tono a ga cikin yarjejeniya wa'anda ke tsakaninmu da Faransa ko kuma da wa'ansu ƙasashe nan da an ka ci zarafin ƙasashen Afirka, a kuma a soke su a cikin ƙasashenmu.
Abin jira gani dai shine matakin da ita Faransa za ta iya ɗauka, ganin cewa sautari an yi ta tsunduma cikin ja'in ja tsakanin ƙasashen na Nijar, Mali da Burkina Faso a hannu ɗaya da kuma ƙasar ta Faransa a ɗayan hannun. Koma da yake wannan mataki na soke yarjejeniyar harajin, Burkina Faso ce ta soma da sokewa kafin wannan mataki na makwabtanta ya biyo baya. Salisu Bukari, DW Hausa daga Yammai a jamhuriyar.
To wannan kenan, Allah ya kyauta.
Mai sauraro, matakin da jamhuriyar Nijar, Mali da Burkina Faso suka ɗauka akan rufe kamfanonuwa na ƙasar Faransa, al'ummar jamhuriyar Nijar na ci gaba da bayyana furucinsu da kuma alfahari da murna kan wannan lamari, duba ga irin kuɗaɗe da kuma harajin da baya shigo musu, sai dai ƙasar Faransa ta yi mulkin mallaka ta kwashe wannan kuɗaɗe. Shine ya jawo al'ummar jamhuriyar Nijar, Mali da kuma Burkina Faso ke alfahari da sojojin juyin mulki sakamakon bankaɗo waɗannan baɗaloli da kuma dakatar da yarjejeniyar nan da suka yi, wacce aka ƙulla ta tun a baya a mulkin demokuraɗiyya, wacce ta jawo wannan yarjejeniya kuɗaɗen shiga ba sa shigowa jamhuriyar Nijar ɗin, sai dai su tafi ƙasashen Faransa. Wannan lamari dai bai yi wa al'umma daɗi ba, sai a yanzu haka da zuwan shugaba Janar Abdurrahmani Tchiani, Assimi Goita da kuma Ibrahim Traore na ƙasar Burkina Faso suka bankaɗo wannan lamari tare da sanar da buƙatar kawo gyara akan wasu yarjejeniyoyi da suke hana su samun kuɗaɗen harajin. Nijar da Mali dai na ci gaba da rufe kamfanonin Faransa wanda ba sa biyan kuɗin haraji. Haka zalika al'umma kuma na ci gaba da kira ga sojoji akan su ci gaba da tono dukkan wasu kamfanoni na ƙasar Faransa da ba sa biyan kuɗin haraji domin a rufe su ko kuma a yi wani zama na kawo ƙarshen wannan matsala ta rashin biyan kuɗin haraji. To a ɓangare guda kuma, ƙasar Faransan dai bata tofa wani albarkacin bakinta ba akan wannan mataki na ƙasashen guda uku, amma dai za mu jira mu tara mu ga me ƙasar Faransa za ta ce. Mai sauraro, muna godiya da kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka. Haka zalika muna fatan alkhairi ga waɗannan ƙasashe namu masu albarka, tare da fatan Allah ya musu albarka ya kuma albarkace su da zaman lafiya da yalwar arziki da kuma zaman lafiya mai ɗorewa. Mai sauraro, da haka da haka za mu so mu ji ra'ayinka ko kuma kwamen ɗinka. Bana maka fatan alkhairi tare da roƙonka, idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka, to ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar Mu TV.
Barka da zuwa Hausar Mu TV, tashar al'umma.